Cokulanmu na Najeriya, za a ga wani cokalin abinci ne amma bai da girma. Za ka ga wani cokalin abinci ne amma yana da zurfi. Ana samu ko ba samu? Don an samu mai zurfin cokali 1.5, in an samu wanda bai da zurfin cokali 2. Sai ka haɗa wannan garin kusbara da ƙwan sai a kaɗa. In aka kaɗa sai a je a nemo man zaitun. Man zaitun na baka shawara guda uku: ko ka je ka nemo Brillo ko Sabroso ko irin na gwangwani na Libyan nan ko na kamfanin Hawa na ɗan ƙaramin kwalba siririyan nan. Da wannan ake so a soya wannan ƙwan. Idan an soya wannan ƙwan awa 2 ko awa 1 kafin mutum ya kwanta sai ya ci. Idan yana da lalura na ƙanƙancewa sai sau zait lauz. Shi zait lauz ko mace ce take yawan shafa shi akan nonanta yana canza halittar nonon mace. To sai namiji sai so wannan zait lauz ɗin, sai ya samu auduga sai shafe halittar jikinsa gaba ɗaya. Bayan ya shafe halittar jikinsa, suka ce bayan minti 15 sai ya je tsarki da ruwan ɗumi. Bayan ya yi tsarki da ruwan ɗumi sai ya sake shafewa sai ya je ya kwanciyarsa. To gaskiya wannan duk mutumin da ya jaraba shi, mafi yawan mutane sukan ce alhamdulillah, Allah yana kawo musu mafita na abin da suke nema. Sannan dangane da ita kanta habbatus sauda, bincike ya gabata tana da tasiri akan maganin cutar kansa, ko da kansan nono, ko da kansan jiki, ko da brain tumor ne. Garin habbatus sauda ake samu, kamar misalin mutum zai iya samun garin habbatus sauda kamar cokali 12, sai samo zuma kamar lita 1, sai a haɗa shi a gauraya. Mutumin da ya samo garin habbatus sauda, ya samo garin qustul hindil bahari, ya samo garin ganyen magarya, idan ya haɗa su waje ɗaya karanta alkur'ani, suka ce duk cutar da yake alaƙa da jinnu da sihir da ainu, in mutum zai sha cokali ɗaya da safe da yamma, insha Allahu ta'ala yana samun sauƙi. Amma kuma fa babu abin da yake buɗe kwakwalwan yaro, yake sa yara sul'atul asnan, ɗanka ya zamto yana saurin haƙori, baya ƙananan laulayi, yake buɗa ma yara ƙwaƙwalwa, suka ce ba kaman sidir da asal, ganyen magarya a tankaɗe shi.
Da Ibn Bayda ya nasa bincike sai aka samu likitoci na Turawa na zamani, amma ƙarƙashin bincike akan itatuwa wanda suke taimakawa ɗan adam wajen waraka ko kuma taimakawa ɗan adam wajen rigakafi, aka samu su ma sun goyi bayan bincike ta fuskan ilimi, babu hasada, suka ɗauko bayanai da dalilai da yawa waɗanda suke gwada cewa sun gano cututtukan da 'yan uwansu Turawa, musamman waɗanda suke da ƙarancin ilimin bincike, suke ƙuntata fahimta waje ɗaya, irin likitocinmu na zamani, suke hangan wata cuta su ware ta su ce ba ta da magani, amma mu manzon Allah ya ce babu wata cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Hata cutar HIV, hepatitis, diabetes, kidney da likitoci suka ce ba su da maganinta, sun faɗi gaskiya, iliminsu da bincikensu bai kai ba. Amma jahilai cikinsu, wawayen musulmai, 'yan daban musulmai masu ta'addanci wa Annabi Muhammad, sai suke ƙaryata manzon Allah kai tsaye ko a kaikaice. Kaji har likita yana cewa wai babu magani a cuta, kuma duk maganin da aka ce tana warkarwa wai ƙarya ne. Jahili zindiki. Wannan kuskure ne. In har annabi zai faɗi magana, Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha allamahu shadidul quwa. Mu manzon Allah shine mai gidanmu, kai kuma Iblis da waɗancan mutanen su ne masu gidanka.
Domin abin jama'a akwai cin rai ne, kaga musulmi ya samu cutar kanjamau, kaga musulmi likita ɗan uwansa wani ma dan yaudara ya tara gemu, wai yana raunana shi na cewa wai ba a warkewa, wai yana raunana shi na cewa wai cutar nan ba ta da magani. Alhalin tun kafin a halicci likitan da ya karantar da shi wannan ilimin, manzon Allah ya gabata ƙarƙashin nassi ya ce babu wani ciwo sai da magani. Jiya na baku labari a Bauchi an samu wasu mutane fasikai suna cewa masu cutar ba su yadda da man habbatus sauda ba, ba su yadda da habbatus sauda ba. In manzon Allah ya yadda da shi, ko ina mu ina ruwanmu da kai in baka yadda ba, kai waye kai? Sannan ba a gefe waɗannan likitoci da suke faɗa da hadisan manzon Allah, akwai fa bokaye da 'yan bori da suna tsafi, suna shan jini, suna kome, ba su taɓa cewa abin da suke kuskure ba ne. Kuma bilhassali masu wa'annan boka, wa'annan likitocin sukan iya zuwa wajen wa'annan bokayen neman wani magani, ko su je wajen malaman tsubbu su ce a je a zubar musu da jini. To manufan wannan da'awa da tafiya akan wannan da'awa shine wayar wa musulmi da kai akan cuta ba sai lallai wani ɓangare ne zai warkar da kai ba. Alƙur'ani da hadisin annabi da abin da fatawar manzon Allah ya zo zai warkar da kai. Kuma mu gamsu cewa ko ba mu sha man habbatu sauda ba, ko ba mu sha man zaitun ba, in muka sanya Allah zai warkar da mu, Allah yana da ikon warkar da mu ƙarƙashin fatawan annabi Muhammad. Mu samu ranmu cewa kuma Allah yana warkar da mutum gwargwadon niyyarsa, gwargwadon zaton da kai ma Allah, gwargwadon mustajaba warakar da zaka samu. Har shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce warkar da marasa lafiyan ku ta hanyar sadaka. Wani magabaci cikin mutanen kirki ya samu cuta. Da ya samu cuta wannan magabacin, amma sai ya samu matsala. Matsalar da ya samu shine Allah sai ya jarraba shi, yayi ta samun malamai ƴan uwansa yana cewa su masa addu'a, wani ƙurji ne ko cuta ya fito a fuskarsa, ya yi magani, ya yi magani, ya rasa. Wata rana yana kwance sai ya tuna hadisin annabi Muhammad cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku warkar da marasa lafiyan ku da sadaka. Yace da ya tuna wannan sai ya sanya aka zo ƙofar gidansa aka tona masa rijiyan bohol mana.